زوج من ترضى أخلاقه، لا يمنع فقر أو فاقة، فرسول الله يحذرنا من تكليف فوق الطاقة. زوج من ترضى أخلاقه، لا يمنع فقر.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘Yan uwa masu sauraronmu da kallonmu a ko'ina a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Har yanzu a wannan shiri namu na jajirtattun mata, ƙwararrun mata, mata waɗanda ake koyi da su a jiya da yau, muna bayani akan mace ta farko, ita ce Asiyatu bintu Muzahim Ibnu Ubaid Ibnu Arrayyan Ibnu Walid, wacce take imra'atu Fir'auna, matar Fir'auna, wacce ta rayu a lokacin Annabi Musa alaihi assalam. Mun ji ayar farko da Ubangiji subhanahu wataala ya faɗe ta. Bayan mun ɗan ji kaɗan daga cikin tarihinta, Ubangiji subhanahu wataala ce: qalat wa qalat imra'atu fir'auna qurrata aynin li walak la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Kissar Annabi Musa, ranakun farko na Annabi Musa alaihi salam, wanda ita ce ta ƙarfafi gwiwar Fir'auna akan cewa kar a kashe Annabi Musa. Sai Allah ya sa kuma aka bar Annabi Musa ba a taɓa shi ba, kuma ya zame mata ƙurrata ainin ɗin. Shi ko Fir'auna da ya ce amma laki fa na'am wa amma liya fala, ni ban yarda ya zama ƙurratu ainin li ba, to shikenan sai ya zame masa sanadiyar halaka. Dama kuma Allah ya riga ya kaddara haka. Wahum la yash'uruna, ba su sani ba, sai gashi kuma abin da ya faru a ƙarshe. To sai aya ta biyu, Ubangiji subhanahu wataala ce: daraballahu mathalan lil ladina amanu imra'ata fir'auna idh qalat rabbi ibn li 'indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa 'amalihi wa najjini min alqawmi adh-dhalimin wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kitabihi, kama fi qira'ah, wa kanat min alqanitin. To wannan kafin mu fassara mu tarjama ayar, bari mu ji abin da ya faru. Kamar yadda muka sani a tarihi, Annabi Musa alaihi salam ƙarshen saƙonsa ko kuma babbar manufar saƙonsa da Allah ya turo shi da shi shine cika risala ta sama, wato saƙonnin da Allah yake aikowa bayan yankewar manzanci tsakanin wanda yake gaba da Annabi Musa da Annabi Musa, sai Allah ya sake turo Annabi Musa don ya sake cika abin da aka faro shi na kira zuwa ga tauhidi da bautawa Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa a ranar farko Ubangiji ya ce: innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Kuma da ya tashi tura shi wajen Fir'auna, abin da ya fara umartarsa da ya kira Fir'auna zuwa gare shi kenan. Sai abu na biyu kuma, tabbatarwa da Fir'auna cewa zalunci wani abu ne da zai halakar da mutum ranar gobe alkiyama. Wa min thamma sai ya gaya masa akwai wata rana ta ƙarshe, ita ce ranar alkiyama. Shi yasa saƙon farko da Allah ya ba Annabi Musa bayan tauhidi na innani ana Allah, sai ce wa annas sa'ata atiyatun akadu ukhfiha. Alkiyama tana nan tafi, akadu ukhfiha, saboda tsananin sirri na kusa in kai na ɓoye kaina iliminta, ko kuma akadu ukhfiha kamar yadda yake a cikin ƙira'a, kamar yadda Ibn Jaririn Tabari, Allah ya ji kansa da rahama, ya faɗa, akadu akhfiha, saura kirisma in bayyana ta ma gaba ɗaya ta zo kowa ya ganta. Domin a nan ne litujza kullu nafsin, ai sai ƙarshe a saka wa kowace rai abin da ta kasance tana aikatawa, bima tas'a. To ƴan uwana masu kallon mu da sauraron mu, a nan idan muka kalli ita wannan aya da Ubangiji yake bayanin Annabi Musa ya gaya wa Fir'auna cewa akwai ranar ƙarshe. Sai kuma saƙo na uku da za ka iya fitarwa a cikin risala Annabi Musa alaihi salam shine ceto Banu Isra'ila daga cikin ƙangin bauta da wahalar da su da ake yi da Fir'auna yake, domin Annabi Musa yake cewa: inni rasulu rabbil alamin an arsil ma'iya bani Isra'il.
Na zo ka haƙura ka ƙyala Bani Isra'ila, ka ban min su. Wala tu'adhibhum, kada ka ci gaba da azabtar da su. To sa'an nan kuma sai abu na huɗu, lalata dukkan wasu ƙaryace-ƙaryace da ayyuka na muni kamar sihiri da sauransu. Domin Annabi Musa ya zo da mu'jizar da ta gagari masu sihiri baki ɗaya. To kamar yadda muka sani, Annabi Musa ya taso a hannun ita wannan mata, amma ba ita ta shayar da shi ba, domin yawanci mata masu wadata 'ya'yan da suka haifa ma nemo masa mai shayarwa suke. Lokacin da Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya kaddara Fir'auna ya tsince shi, sai aka ce to a je a nemo masa wacce za ta shayar da shi. To duk matar da ta zo ta bashi mama sai ya ƙi sha. Allah ya ce wa harramna alaihi almaradi'a min qabl. Duk matar da ta zo ta bashi nono sai ya ƙi sha. Muka haramta masa, haramtawa ta yare ba ta shari'a ba. Ma'ana da ya zo mana'nahu an yaltaqim, sai mu hana shi ya sha, sai ya kau da kai, sai ya kau da kai, sai ya kau da kai, saboda Ubangiji Subhanahu Wata'ala yana so ya masa wani tagomashi ne. To har sai Allah ya sa ana ta cigiya, ana ta cigiya, ana ta cigiya, sai wata mata ta ce hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Yanzu bana gaya muku matar da in ta zo za ta bashi nonon ya sha, kuma za ta yi nasiha, ma'ana ba za ta tsananta ba, kuma za ta kyautata tarbiyyarsa da riƙe shi. Wannan kaga an tabbatar da mata Ahlul Bait ce. Hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum. Aka je aka nemo ta, faraja'naka ila ummika kai taqarra ainuha, sai muka dawo da kai wajen mahaifiyarka dan ta ji daɗi, ranta ya fari, idanunta ya sanyi, zuciyarta ta nutsu. Allah ya dawo da shi wajen mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa to ta ci gaba da shayar da shi, kuma kamar yadda littattafan tarihi suke cewa, sai ta nemi cewa to za ta shayar da shi, aka sa mata kuɗi, kuma ta ce to ita ba za ta dinga zariya, tana da ɗanta shekararsa ɗaya, shine Annabi Harun. Ta ce ga ɗana bai wayo ba, zan dinga barinsa a gida ina zuwa gidan sarki ba, sai dai a bani shi in tafi da shi. Aka ba ta shi, ta je ta haɗa Musa da Harun, ta haɗa 'ya'yanta gaba ɗaya kenan, kuma ana biyanta kuma ana ba ta kulawa. To Annabi Musa har ya girma ya girma a wajen mahaifiyarsa, amma ita wannan matar Fir'auna tana kulawa da shi sosai, kuma mace ce mai daraja a wajen Fir'auna. Ba wai Fir'auna baya son ta ba ne ba, kuma bara bace kamar yadda wasu ke ganin cewa tana cikin barori na Fir'auna. Abadan, matarsa ce, dan Allah ya kira ta da suna Imra'atu Fir'aun. To a lokacin da Annabi Musa ya girma, lokacin da aka tashi yaye shi, kamar yadda littafan Isra'iliyat suke cewa, da ta kawo shi, ta zo da shi, an haɗa masa 19 ta arziki, an masa kyaututtuka, an yi wa mahaifiyar tasa kyaututtuka, ta koma cikin farin ciki da murna, kuma sannan aka ta ci gaba da alaƙa da ɗanta, kuma tana ganin sa a kiyaye a cikin mutunci, dan Allah ya ƙara tabbatar mata da alƙawarin da ya mata cewa inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. To haka haka abin ya ta yi har Annabi Musa ya girma. To bayan ya girma sai ya fita wata rana, sai ya tarar da rikici ya kaure tsakanin ɗaya daga cikin 'yan ƙabilarsa, 'yan Banu Isra'ila kenan, da kuma ɗaya daga cikin mutanen Fir'auna. To lokacin da ya ga haka, sai ɗan ɗaya daga cikin mutanensa Banu Isra'ila, tunda a lokacin ba annabi ba ne, ba wani littafi kuma da ake bi, ballantana a ce ba za a yi ƙabilanci ko wani abu, duk da cewa ƙabilanci abu ne wanda yake hankali ma baya ɗaukarsa, amma in ka kalli yanayin abin da ya faru a nan, taimakawa ɗan uwansa ya zo yi, shi kuma taimako abu ne da ake son sa, sai dai kawai shari'a ta zo da tsarin yadda za a yi taimakon. Shi kuma a lokacin ba wani saƙo da aka saukar wanda zai ce gashi ka taimakawa ne, kar ka taimakawa ne. Ganin za a cutar da ɗan uwansa sai ya ce taimaka mani mana, sai Annabi Musa ya matsa kusa da shi, sai ya karɓi faɗan. Wato dama kuma su mutanen Fir'auna suna zaluntar Bani Isra'ila. Fawa kazahu Musa, sai Annabi Musa ya yi masa kamar za a ce ya yi masa gula. Shi gula da Hausa shine a daki mutum da gwiwar hannu, musamman a ciki ko kuma a wani waje da yake tsakanin ciki da ƙirji. To Annabi Musa ya yi masa wannan gula ɗin, shine alwakzu, fawakazahu Musa. To wannan abin da ya masa, faqada alaihi, sai ya kashe shi.
To da ya kashe shi, sai Annabi Musa ya shiga cikin tsoro da razani. Don haka ya tsaya ya kasa shiga gari saboda ya yi aika-aika. Kaga alamar imani kenan. To can sai ga wani mutum nan ya zo, waja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a. Gashi da sauri yana zuwa, sai caye innal mala'a ya'tamiruna bika. Yanzu an taru jama'a, an yi gangami a sanadiyyarka, ana neman ka, an ba da umarnin cewa a kamo ka, liyaqtuluk fakhruj inni laka minan nasihin. Gwanda ka gudu, ne maka nasiha. Annabi Musa ya garzaya ya gudu. To a wajen tafiyar shine Allah ya kai shi garin Madiyan. Da ya je garin Madiyan, ya samu ya gangara ya sha ruwa ya dan huta, sai ya samu mutane suna shayar da dabbobinsu, amma ga wasu 'yan mata biyu a gefe ba sa iya shayarwa. Ya zo ya tambaye, suka ce to mahaifinsu ne dattijo, ba zai iya fitowa ba kenan ma'anar maganar, sai dai su ne suke shayar da dabbobin a bakacinsa, su kuma ba sa iya kutsawa su yi tarayya da maza. Kaga mata na gari na kirki, sai dai su bari sai an gama shayarwa sai su shiga. To Annabi Musa alaihi salam ya karɓa ya shayar musu ya komai. Bayan ya gama suka je gida suka ba mahaifinsu labari. Mahaifinsu ya ce a zo da Annabi Musa. Ya ɗauki Annabi Musa aiki, yana biyansa, ya ce zai biya shi a ƙarshen shekara 8. Ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta asharan fa min indika wala uridu an ashqa alayk satajidni insha Allah min as-sabirin. Annabi Musa ya zo ya karɓi, ya zaɓi adadi mafi yawa, ya ce ayyamal ajlaini qadaitu fala udwana alai. Annabi Musa bayan ya gama lokacinsa, falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahli, ya ɗau matarsa da aka aura masa, inni uridu an unki haka ihda ibnatayya hataini, akan hanya bayan ya shekara 10 rabansa da Misira, amma an san yayi kisa ya fita gari, ya fita daga gari. Ita wannan mata Asiyatu bintu Muzahim ta yi baƙin cikin rabuwa da Annabi Musa alaihi salam, mahaifiyarsa ma haka, amma sai dai ta wani ɓangaren kuma ta ji daɗi da guduwaye a madadin a ce an kama shi an kashe shi. To Annabi Musa yana cikin tafiya sai ya rasa hanya. Da ya rasa hanya, gashi ana muku san ya zaunar da matarsa ya je neman garwashi da za su ɗan ji ɗumi ko zai samu ma wanda zai nuna masa hanya. La'alli atikum bi qabasin aw ajidu ala an-nari hudan ay hadin yahdini ila at-tariq yadulluni ilaihi, ko na samu wanda zai taimaka mini ya nuna min hanya. To Annabi Musa yana zuwa, falamma ataha nudiya an burika man fin nar wa man hawlaha wa subhanallahi rabbul alamin, ko kuma wa subhanallahi rabbil alamin, ko kuma can nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla'an alaik, aka umarce shi ya cire takalminsa a wajen da aka bashi annabta da risala. Take Annabi Musa alaihi salam sai ya garzaya ya tafi wajen Fir'auna. Yana shigowa cikin gari ya fara kira zuwa ga abautawa Allah, a daina bautar wani Allah. To sai labari ya isa zuwa ga Fir'auna. Fir'auna yana zuwa ya kalle shi ya ce a'a, alam nurabbika fina walidan, ba kai ne ɗan yaro a gidanmu ka zo muka rene ka ba, matata ta ɗauke ka ta rene ka, walabista fina min umrika sinin, kuma ka zauna a rayuwarka tsawon shekaru a wurinmu, ba mu san kai annabi ba ne, kuma ba ka tare da mu. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, kuma ka je ka aikata aika aikan nan da ka yi, wa anta minal kafirin, ka butulce wa duk irin renon da muka yi maka, ka kashe mana ɗaya daga cikin mutanenmu bayan ka san kai ƙyale ka muka yi mu kashe ka ba. Gori kenan. Annabi Musa da ya je ce fa'altuha, eh ban ce ban yi muku aika aika ba, na san na yi, amma wa ana min ad-dallina, a lokacin ai na yi kuskure, na san na yi kuskure. Fa farartu minkum lamma khiftukum, da na ji tsoron kar ku kama ni ku kashe ni, ai guduwa ne. To a guduwar da ne ashe Allah ya shirya wani abin, fa wahabani rabbi hukman waja'alani minal mursalina, sai Allah ya bani annabta kuma ya sa ni cikin manzanni. Watilka, kuma wannan labarin da ka faɗa na cewa kun riƙe ni kun taimake ni a gidanka, na sani ni'matun, wato wani tagomashi ne, tamunnuha alayya, da kai kai min ko kake goranta min, an abbatta bani Isra'il, gashi to ai kai ma kana bautar da mutanenmu na bani Isra'il. Sai Fir'auna ya ce to gaya min to waye ubangijin da kake cewa a bauta masa, ubangijin talikai? Annabi Musa ya masa bayanin dalla dalla ga ubangijin da za a bautawa. To sai ya juya ce da mutanensa, inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun, To fa yanzu an aiko muku annabi mahaukaci, sai ku shirya. To wannan abu sai shiga gardama tsakanin Annabi Musa alaihi salam da Fir'auna. Gefe guda Annabi Musa da Harun, gefe guda Fir'auna da tawagarsa. Annabi Musa ya jima bai samu mabiya ba, amma dai wannan mata Asiyatu bintu Muzahim tana ƙaunarsa kuma tana so ya yi nasara. To a lokacin sai Fir'auna ya ce, in kunta ji ita bi ayatin fa'ati biha in kunta min as-sadiqin. To in dai har ka zo da wata alama mu'ujiza da za ta nuna cewa kai annabi ne, to ina so ka zo min da ita in kunta min as-sadiqin, in dai har da gaske kake. To Allah ya ba Annabi Musa mu'ujiza ta sanda da kuma mu'ujiza ta yakan saka hannunsa ta mashigar rigarsa zuwa ga hammatarsa. Wadmum yadaka ila janahika ko fi jaibika. Aljaibu shine mashigar riga. Takhruj bayda, Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce da kasa zaka ga hannun naka ya fito fari, shine sai ga hannun yayi kamar fitila. Min ghairi su'in, kuma ba cuta bace. Ayatan ukhra, wannan ma wata mu'jiza ce, ko fi tis'i ayatin ila fir'auna wa qaumi, ɗaya daga cikin ayoyi taran da aka aike ka da su zuwa ga Fir'auna, mu'ujizozi kenan. To Annabi Musa da ya zo da wannan mu'ujiza, sai Fir'auna ya tara mitin. To jama'a, kun ga fa ya aji sanda ta zama mucijiya, gashi ya tsorata mu, gashi kaza, ya za a yi? Daga ka ce ai wannan kawai in hadhani la sahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum. Ai wannan shi da ɗan uwansa kawai bokaye ne, yan dabo ne masu tsafi da sihiri, so suke su kore ku daga garin su sake mamaye garin, kuma suna so su gusar da wannan tafarkin naku na rayuwa da addini wanda shine yafi kowanne. Wa yadhhabani bi tariqatikum al-muthla, in ya so su ya zan sun ci gajiyar wannan addini. Ya za a yi? Suka ce to arje, kakkai gaggawa, ɗan jinkirta tukun, ka ɗan jinkirta shi da shi da ɗan uwan nasa, aika zuwa ko ina a cikin garuruwa a zo maka da, in dai ka aika ya tuka bi kulli saharin alim, a zo maka da dukkan wani matsafi wanda yake sananne wanda kuma jama'a suka san shi. To fa shine aka tara wa Fir'auna matsafa, kamar yadda dai an san kissar wannan, kawai don mu isa zuwa ga abin da ya faru ga ita wannan mata baiwar Allah. To da aka tara gangami na matsafa a lokacin nan ne Annabi Musa da Annabi Harun, can kuma ga Fir'auna da mutanensa. Sai Fir'auna ya umarci cewa lalle lalle zai kusanto da waɗannan matsafa, in dai har suka yi nasara zai ba su matsayi, zai ba su makamai, zai girmama su. To ita Asiyatu bintu Muzahim ba za ta iya fitowa ta nuna cewa tana tare da Annabi Musa ba, amma a cikin zuci tana ƙaunarsa, ba ta so Fir'auna ya nasara. To Annabi Musa Allah duk ya tsara masa yadda za a yi. Ya ce to imma an tulqiya wa imma an nakuna, suka ce imma an tulqiya wa imma an nakuna na awwalu man awwala man alqa, ko dai ka fara jefa sandan naka mu ga abin da zai zama, ko mu mu fara jefawa. Na Musa ya ce a ku fara tun da kuna cika baki da cewa za ku iya. Bal alqu fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Suna jefarwa sai kawai aka dinga aka yi wa Annabi Musa, suka yi masa rufa ido. Ta inda zaka san sihiri yana da shi'umci, ji daraja Annabi Musa da matsayinsa, amma wannan bai sa sun masa rufa ido, kuma ya gani kaman gashi nan yukhayyalu ilaihi annaha tas'a, har ma ya dan ji tsoro. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf. Allah ya ce a'a, kakka ji tsoro, innaka antal a'la, kai ne zaka yi nasara. Aka ce ga yanda zaka yi wa alqima fi yaminika talqaf ma sana'u, ka jefar da sandakan nan da take hannunka. Yana jefarwa, Allah ce zaka ga ta fara haɗiɗi duk abin da suka yi. Sai ga sanda ƴar ƙanƙanuwa tana zama macijiya, kuma ta buɗe bakinta ta dinga haɗiɗiye macizan nan gaba ɗaya. Inna ma sana'u kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haythu ata. Ana yin haka to gaba ɗaya wa ulqiyas saharatu sajidin, duk sai suka faɗi suka sujjada, su wa'annan wa'anda suka zo da niyyar tsafi. To ana haka sai aka rabu biyu. Duk waɗanda suka zo da niyyar su cutar da Annabi Musa ko su yi masa sihiri ko wani abu makamancin haka, yanzu kuma sun dawo, qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. To wannan abu ya kular da Fir'auna, ya kular da shi, ya kular da shi. Don haka sai ya rikice, ya ce to amantum lahu, amantum bihi qabla an adhana lakum, kuka yadda kuka yi imani da shi kafin in ba ku izini. To innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, to dama shine shugaban ku, ashe yake koya muku. To yanzu fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin Thumma la usallibannakum fi juzu'in nakhli wal ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Yi musu cika musu baki. Sai suka ce to in ka kashe mu, ka tsitsire mu a jikin kututturen dabino, ka yanke mana hannun dama, kafar hagu, min khilafin kenan, duk ka je kai, amma lan nu'thiraka ala ma ja'ana min albayyinati wallazi fatarana. Mun rantse da Allah da ya halicce mu, ba za mu fifita ka da tsoronka akan abin da ya zo mana na gaskiya ba. Faqdi ma anta qadin, ka je duk abin da za ka yi kai. Inna ma taqdi hadhihi alhayata ad-dunya, iya abin da za ka iya yi ai a rayuwar duniya ne yanzu. To a haka Annabi Musa ya ci nasara. To cin nasarar da ya ita matar Fir'auna tana gida sai take tambaya, yaya abin, yaya fito na fito ɗin Fir'auna da mutanensa da Annabi Musa, waye ya ci nasara? Man allazi ghalab, man allazi ghalab? Sai aka ba ta labarin cewa Annabi Musa ne da Annabi Haruna suka ci nasara. Tana jin haka sai ta ce amantu bi rabbiha Musa wa Harun, na yi imani da ubangijin Annabi Musa da Annabi Harun. To wannan imanin da ta yi, ita ce mutum na farko da ya fara yin imani a cikin gidan Fir'auna. Don haka abin ya riƙe ta Fir'auna. To Fir'auna da ya ji haka, sai labari ya zo masa cewa Asiyatu bintu Muzahim ta yi imani. To jin ta yi imani, sai ya fito cikin jama'a ya ce ya ayyuhal qaumu ma ta'lamuna min Asiyatu bintu Muzahim, ku gaya min me kuka sani game da wannan matatawa. First lady kenan a yanzu ko, wato matar shugaba. Sai suka ce matar shugaba, mata mai daraja, mai kaza, mai kaza. Sai ce to albishirin ku, ta'budu rabban ghairi, na samu labarin ashe wai tana da wani ubangiji na Musa da Haruna ba ni ba, tunda Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsiruna am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wa la yakadi yubin fastakhaffa dai qaumahu fa atahu, kamar yadda Allah ya faɗa, ya rena musu hankali. To jin haka su kuma mabiyansa sai suka ce a to uqtulha, kawai ka kashe ta. To fa autada laha autadan, sai Fir'auna ya sa aka kafa wa'yansu turaku da za a azabtar da ita. Shine Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa wa fir'auna dhil autad, wa fir'auna dhil autad, da Fir'auna wanda yake dhil autad, ma'abocin turaku da yake azabtar da mutane a jikinsu. Tunda Allah ya ce alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhatil imadi allati lam yukhlaq mithluha fil biladi wa thamuda, shi ma a mahallin wasalin ƙasa kenan saboda ba'un ɗin farko, bi'adin wa thamuda alladhina jabu sakhra bil wadi wa fir'auna, ay wa bi fir'auna kenan shi ma tunda mamnu'un ne min sarf, dhil autad, wanda yake da turaku na azabtarwa, wanda anan yasa aka kafa dan a azabtar da Asiyatu bintu Muzahim matar Fir'auna. To Fir'auna allazina taghaw fil biladi fa aktharu fiha al fasad, amma fa sabba alaihim rabbuka sawta azab inna rabbaka labil mirsad. To Fir'auna sai ya sa aka kafa masa turaku domin ya azabtar da wannan baiwar Allah. To shine ya sa aka kafa turke, ana zuwa da ita aka ɗaure ta. Da aka ɗaure ta aka jefa ta a rana, aka dinga azabtar da ita, aka dinga azabtar da ita, kamar yadda wato wannan magana cewa an jefa ta a rana ya tabbata a cikin, kamar yadda al-Imam al-Hafiz Ibn Kathir, Allah ya ji kansa da rahama, ya kawo a cikin tafsirinsa cewa an sa ta a rana ana azabtar da ita, ana azabtar da ita, ana ta azabtar da ita. To lokacin nan da aka sa ta a cikin rana ɗin, da ta ƙi ta yadda ta dawo ga biran a musulunci, ta ce ita lalle tana kan addinin musulunci. To shine sai Fir'auna ya ce to a je a ɗauke ta a tafi zuwa ga dutsen da ya fi kowanne girma. Idan aka je kan dutsen, a hausan tsororuwar dutsen, sannan sai a cillo ta. Akwai kissoshi da ake rawaitowa, an tafi mutanen suka mutu, an dawo mutanen, Allahu alamu bi sihhatiha. Amma dai mu dai Ubangiji duk bai ba mu labarin tafasil din wannan dogayen maganganun ba, illa dai kawai mace ce mai daraja, Allah ya girmama ta. In hakan ta faru ma Matsayinta ne za ta iya faruwa din ta fuskar ruwaya dai ba mu da wani abu da za mu tabbatar na ƙarin bayani akan haka. Amma Fir'auna ya ce in kuma ta dawo ta ce muku ta yi imani da ni, to ku dawo da ita, fahiyar ra'ati, mata ta ce har yanzu. Suna zuwa shine to aka ɗaga ta sama za a jefo ta, shine sai take cewa tana ganin za a jefo ta sai ta ce rabbi ibn li indaka baitan fil janna, Allah ka gina mini gida a wajenka a aljanna. Anan al-Imam Ibnu Alqayyim ya ce ka duba ka gani, sai ta zaɓi indaka a wajenka kafin ta faɗi aljanna. Don haka yanzu in za ka nemi gida ka fara neman wurin da za ka zauna, a kusa da suwa za ka zauna tukunna kafin ka nemi gidan. Wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqaumi adh-dhalimin. Sai gashi kuma tana ta dariya har aka kashe ta bata daina dariya ba. Wannan mata mace ce mai daraja da matsayi wacce Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka ta, ya kuma girmama ta, ya mutunta ta. Al'imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito hadisi kamar yadda yake a cikin Musnad na Imam Ahmad daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa muna zaune wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam khatta khututan arba'ata khututan, manzo Allah sama ya zana layuka guda huɗu. Sai ce atadruna ma hadha, kun san wannan zanen da na yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, kun san wani zane ne wa'annan? Sai suka yi shiru. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce to wannan afdalu nisa'i ahlil janna, mafiya daraja da falala a cikin matan 'yan aljanna. To sai ya nuna na farko a Khadijatu bintu Khuwailid, ita ce na Khadija 'yar Khuwailid matar manzon Allah, wa Fatimatu bintu Muhammadin, da na Fatimatu 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wa Maryam ibnati Imran, da na Maryam 'yar Imran, wa Asiyatu bintu Muzahim, da kuma Asiyatu 'yar Muzahim, ita ce matar Fir'auna. Wannan hadisi Imam Ahmad ne kamar yadda na faɗa ya rawaice shi. Sa'annan kuma ya tabbata a hadisin Buraida bin Hasib, Allah ko bin Husayb, Allah ya ƙara yadda a gare shi, a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya yake cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi wa manzansa alkawari cewa zai aura masa wata mata da ta taɓa yin aure a duniya a aljanna, ita ce Asiyatu imra'atu Fir'auna, da kuma wacce bata taɓa yin aure ba ita ce Maryamu bintu Imran, kamar da al'imam Ash-Shaukani da al'imam Tabari kafin sa da Ibn Mardoya suka rawaito, Shaukani a cikin Fathul Qadir. Sa'annan kuma ya zo har ila yau a cikin kamar yadda Ibn Jarir Tabari ya kawo, Shekul Albani ya inganta shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sayyidatu nisa'i ahlil jannati ba'da Maryam binti Imran Fatimatu wa Khadija wa Asiyatu imra'atu Fir'aun, da ya ƙara maimaitawa. Sa'annan kuma Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya faɗa kamar yadda hadisin yake a cikin Bukhari, manzo Allah yake cewa lam yakmul minan nisa'i illa Asiyatu imra'atu Fir'aun wa Maryam binti Imran wa Khadijatu bintu Khuwailid. Wa'annan matan su ne mata ya cikakku wanda mun ji labarinta da kisarsa ta kuma da tarihinta, wanda in Allah ya so ya yarda a gaba kuma za mu ji a darussa idan muka gama da Maryam alaihi salam, za mu ji darussan da za mu fa'idantu da su a cikin tarihinta da tarjamata. To wannan shine abin da ya samu a cikin wannan zama, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
زوج من ترضى أخلاقه لا يمنع فقر.